Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Da ke cikin gari na Geza Bisala sun samu hari na 'yan ta'adda wanda ya yi sanadiyar mutane kimanin uku sun ka rasa rayukan nasu daren 2 zuwa 3 ga watan da muke ciki. Wannan shi yasa ga goben sanadiyar dawowa 'yan ta'adda al'umma wannan gari sun ka isa a nan gari da ake kira da Kutumbu da ke kusa garin nasu, inda nan ma dai 'yan ta'addan sun sake zuwa sun ka kuma yi sanadiyar rashi na mutane kimanin uku. Ganin haka ne al'umma wannan gari sun ka tashi sun ka je, kuma an ka samu rashin jituwa tsakanin su da al'umma da ke cikin wata ruga da ke kusa ga wannan gari. Wannan dai hatsaniyar da an ka samu ta yi sanadiyar mutane kimanin takwas su rasa rayukansu, sannan kimanin gidaje 31 da kuma ambuta 40 su ne an ka ƙone duk da cikin wannan rashin jituwa. Wannan shi yasa kantoma na gunduma ta Junju, Kapitan Hamma Sukundi, tare da babbar tawagawar ta hada da mai martaba sarki na Junju Alhaji Bashir Haruna Hambali, sun ka isa a nan wurin da su gane ma idanun nasu yanda abun ya wakana. Sun je tare da tawaga sun kuma saurari bayanai da sun ka shahi wannan rashin jituwa da kuma ba da umarnin cewa ɗauki matakai wanda sun ka cancanta. Bisa wannan ɓangare sai mu saurari shugaba na kotu ta wannan yanki da ya muna gagarumin bayani kamar haka.
Wannan masifa ce, Allah Ubangiji ya mana maganinta kuma ya tsare mu. Zo mu zamna, zo mu saba. Amma ya kamata jama'a ta lura, ta duba, ta gane zama na maƙwabtaka ya zama tilas. Niger uwa ɗaya muke, uba ɗaya muke. Niger babu bambancin kabila, duka guda muke. Mun zo ne na farin wa mutane ta'aziyya, kuma mu cewa mutane su yi haƙuri, in Allah ya yarda Allah zai kama kwancin hankali, kuma kowa ya kwantar da hankalin shi. In Allah ya yarda wa'annan wanda suka samu bambancin ra'ayi, in Allah ya yarda za su koma su yi zaman su lahiya. Wannan faɗakarwar ta kawo mu, kuma ina ga mun zo tare har da wakilan duka ɓangare. Saboda haka muna buƙatan Allah Ubangiji ya ba mu sa'a cewa kan wannan matsalar, saboda shi faɗa an san mafarin shi, ba san abin da zai afka ba kariya shi ba. Saboda haka ba riba ba ce ga kowa kuma ga ɗan ƙasa ya zamanto a ce makwabta suna faɗaye-faɗaye, suna zage-zage, ba shi da wani amfani. Kuma ina fatan da al'umma ta gane abin da muka zo ga mata.
Daga nan sun isa a nan birnin na Junju, inda an ka haɗa malumai da sauran al'umma, an ka kuma tattauna tare da su bisa ire-iren waɗannan abubuwa da ba su da ma'ana, kuma abubuwa ne da ya kamata a kau da su daga zamantakewa tsakanin al'umma na ƙasar tamu ta Nijar. Sannan ne tsohin wakilan al'umma cewa da debitoci Musa Usman shi da Ma'azu Hamidu sun ka sa hannu aljihu inda sun ka ba da kenan kyauta ta buhuhuna na shinkafa buhu 30 na wannan shinkafa wadda ba a kwalɗe ba mai nauyin kilogram 100 zuwa ga al'umma na garin na Galiya, da kuma buhu 20 zuwa ga wannan rugan ta Hillani, da ma buhuna biyu zuwa ga iyalan waɗanda sun karasu. Muna fata cewa wannan abu ya kasance shine ƙarshe ga ire-iren waɗannan rashin jituwa tsakanin al'umma, saboda al'umma ya kamata a kasance tsintsiya madar minki ɗaya. Ya kamata kuma a ce ƙasar tamu ta Nijar ta kasance ƙasa ce wadda al'umma suke walawa sun ka kuma kasance abun kai na hulɗa na kuma rayuwa yau da kullum.